Shara ba na gwamnati ne kaɗai ƙoƙarin kwashewa ba. Yashe magudanan ruwa. Ita tsaftar kasuwa kullum ake yin ta. So da kullum kana kwashe shara, kana tafiya gida, kafin ka dawo ta sake dawowa. Da haka dole sai kun ba da haɗin kai yadda yake za mu tsaftace kasuwanninmu su zama daidai da sauran kasuwanni da muke gani a wasu jihohi. Kuma irin wannan aiki na tsaftace kasuwanni da samar da abubuwa na kyautata rayuwar 'yan kasuwa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka naɗa shugabanni na gwamnati a kasuwanni. Ga su nan a kusa da mu. Ba mu naɗa mutum don ya je zauna a ofis ba. Ba mu naɗa mutum don a je a haɗa baki da shi ana yin receipt na ƙarya, ana kwashe kuɗi ba. Ba mu naɗa mutum don ya je ya raba shaguna a kasuwanni ba. Ba mu naɗa mutum don ya je ya faɗa da 'yan kasuwa ba. Mun naɗa ne don ku zama wakilan gwamnati, wakilan al'umma. Kuma dole dangantaka waɗanda muka naɗa ta zama mai kyau da 'yan kasuwa. Kwashe shara haƙƙinku ne, ku fito da hanyoyi da za ku haɗa kai da su a sami yanayi mai kyau. Lalacewar magudanan ruwa da tituna, haƙƙinku ne ku zo ku samu tsari ku kawo wa gwamnati. Kantin Kwari, titi ya lalace. Kantin Kwari, magudanar ruwa ta cushe. Kantin Kwari, magariba ta yi, duhun da ake samu, muna ganin ya kamata a sa sola. Ina nufin abubuwan da ya kamata shugabanni su dinga gaya muku. In kuka tsaro kuka rubuto, sai ku zo mu zauna. To su waye shugabannin Kantin Kwari? Invite them su zo mu zauna. Ga abin da za mu iya yi. Ku kuma wane gudunmawa za ku ba? Simple. Haka ko Sabon Gari, ko Ƙofar Wambai, ko Dawanau, duk irin waɗannan abubuwa su ne abin da ya sa muka naɗa ku. Ai, na ɗan ba zan iya ba, suna da yawa. Duka. Wannan na gaya muku ne ku shugabanni, saboda expectation ɗina a kanku is high. And tun da na naɗa ku zuwa yau nake jira, har yau dai ni ban ga wani abu ba, saboda haka ku tashi.